Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 18. Haka maman Yasmin da Hindatu suka sanya ni a gaba akan faɗin sanyi na yayi yawa. Ni dai jin su kawai nake, ina bin su da in sun ce ga shawara kaza da kaza. Abin da na san na ɗauka a cikin maganganun nasu shine in taka wa yaran burki akan rashin mutunci. Don idan ba haka ba, za su raba ni da mutane. Tunda ba kowa ne za su yi wa rashin kunya ya sha'awar ƙara zuwa gidana ba. Kuma su ɗore a haka duniya ta ɗora laifin a kaina. A ce saboda ba nawa 'ya'yan ba ne shi yasa ban ba su tarbiyya ba. Na samu da ƙyar na kashe maganar. Sai bayan la'asar kafin su tafi. Sai dai Hindatu kamar za ta yi bindiga saboda haushi da takaici. Wai haƙurina ya wuce ƙa'ida. Washe gari da safe bayan Hubbi ya kai yaran makaranta ya dawo. Muka yi breakfast. Sai dai tun dawowarsa na ga kamar akwai matsala. Don ba haka ya fita ba. Na tambaye shi bai ce min komai ba, na ce Allah ya kyauta. Don ba na son na takura masa da tambaya ya fusata. Yana daga cikin mutanen da idan ransu ya ɓaci to ba sa yi wa kowa magana. Sai dai idan sun sauko. Ban kawo matsalar komai a tsakanina da shi ba. Tunda babu abin da ya haɗa mu. Lafiya lau ya fita da zai kai su makaranta har yana tsokana ta ma yana cewa wai na fara timbi. Da rana bayan ya ɗauko yaran a makaranta, na zuba musu abinci suka ci. Na ce musu zan je in kwanta in huta, idan lokacin Islamiyya ya yi su shirya su wuce. Shiga ta ɗaki babu daɗewa sai ga Atika ta shigo ɗakin tana faɗin, wai ki zo in ji Abba. Bayan ta na bi ina shiga ɗakin kamin na yi yunƙurin wata magana ya ce, sako hijabinki za mu fita. Yanayin yadda ya maganar kaɗai ya shaida mun babu lafiya fa. Na fita a ɗakin na sako har sun kai mota shi da yara. Can na tarar da su, ina zuwa na buɗe na shiga. Magana nake ta masa tun bayan barowar mu gida bai ce min ƙala ba. Ni ma raina ya ɓaci, zuciyata ta ƙuntata. Dan ba na son ya ke min irin haka a gaban yaran. Shiru nai ban ƙara magana ba har sanda na ɗago ido na ga yayi fakin a ƙofar gidanmu. Nan kuma na ji yana waya yana cewa, ya Shek mun ƙaraso. Ya sauke wayar a kunne yana juyawa ya kalli yaran ya ce da su, ku buɗe ku fita. Sai bayan sun fita ni ma ya ce da ni, fita mu je. Na ce wai lafiya? Za ki gani ne in mun shiga daga ciki. Da tarin tambayoyi fal a raina dangane da zuwan gidan nawa, na fito daga cikin motar. Fitowa ta yi daidai da isowar ya Shek. Suka yi musabaha ni ma na ce ya Shek ina wuni. Wani wawan kallo ya watsa mun ba tare da ya amsa ba. Yaran suka gaishe shi ya amsa musu yana fara'a tare da kama hannunsu suka shiga cikin gidan. Bayan ya ce da Hubbi bismillah ka shigo. Ya dube ni ya ce mu je. Na yi gaba yana bi na a baya, jikina duk a sanyaye don ban san me ke faruwa ba. Kuma ƙwaƙwalwata ta kasa haska min abin da yake faruwa ɗin. Ummani na tsakar gida muka shiga, yanayin fuskar ta sak na ya Shek babu annuri. Karo na farko da ban ga farin cikin ganina a idanta ba. Ta sakarwa Hubbi fuska suka gaisa tana sa masa albarka. Sannan ta ce mu wuce falon kaka. Shi ya fara shiga daga ciki, ni ko tsayawa ne na kasa shiga saboda tsabar tsoro. Ƙirjina sai pat pat yake. Ummani ta zo ta wuce ni ta shiga. Kaka ya danno min zagi ba shiri na ɗaga labule na shiga ciki. Ciki ciki duk suka amsa gaisuwa ta. Kaka ne da Abba da ya Shek da ya Imam sai Ummani. Ban ga yaran ba, ina ga suna ɗakin Ummani. Gefen kujerar da Ummani ke zaune na zauna. A tsawace kaka ya ce da ni in dawo daga tsakiya. Na miƙe ƙafafuna na rawa na koma inda ya nuna min. Kaka ne ya gyaran murya yana fuskantar Hubbi ya ce da shi, Nazifi me ke faruwa? Ka faɗa min duk irin ɗiban albarkar da 'yar banzar yarinyar nan take yi maka a gidanka. Duk kuma zan sa ka ɗauki matakin da ya dace don ubanta Salman da yake zaune kusa da ni. Ahalinmu kaf babu ɗan iska. To me kuma dalilin da zai sa mu samu 'yar banza a gidan aure? Furucin na kaka yasa na ɗago a ruɗe ina kallon sa. Kafin in kalli Hubbi ya fara rattabo zance kamar ɗan jarida. Amma kaka dama matsalar dai akan yaran da yayuna suka bani ne.
Saboda sun ga Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Wannan tausayin yasa suka ɗibi yara har biyu suka bani halak malak. Sun bani domin suna da yaƙinin zan riƙe musu su bisa gaskiya da amana. Haka kuma da yaƙinin ita iyalina za ta kula da su. Da lafiya lafiya muke zaune da Sa'ida kaka, babu wata matsala. Sai ɗan saɓani na wani lokacin da ba a rasawa ga ma'aurata. Amma tun da zuwan yaran nan ta sauya gaba ɗaya, ta canza ɗabi'u, ta ɗauko wasu halayya na banza ta ɗora ma kanta. Ban san wa yake zuga ta ba. Ban san wa yake zuga ta ba ta ɗora karan tsana a kan yaran nan. Ba ta son su sam. Kuma abin sai ya shafa har da ni. Yanzu haka zancen da nake maka tsakaninta da yayuna kallo ne, ko gaishe su ba ta yi. Kuma da aka ce an mallaka min yaran nan saboda na fita haƙƙinta. Don ban san ma ko ita za ta iya cutar da su ba. Saboda ba kowa ke iya karɓar ɗan wani ba. Lokacin ta nuna min farin cikinta har da hawayen murna. Amma yanzu ban san menene matsalar da yaran ba. Amma yanzu ban san menene matsalar ta da yaran ba. Tsakani da Allah suna mata biyayya. Amma ita kenan kulliyomin cikin murguna musu take. Ba ta da burin da ya wuce ta ga sun kuntata. Tamkar marayu haka suke komawa a gidan idan bana nan. Kwanakin baya ma haka ta hora su da yunwa. Ta hana su abincin safe kuma ta ƙi ba su na makaranta. Wallahi ɗayar cikin su Atika daga makaranta aka kai ta asibiti kamar za ta mutu saboda ciwon ciki. Sai kira na aka yi a waya aka shaida min, ina zuwa asibiti likita ya ce yunwa ce ta kama ta saboda ba a bata abinci. To wannan ma ya wuce. Jiya na yi tafiya Kaduna, ta sa yaran a gaba ta zane su akan ta dafa abin da ba za su ci ba. Sun ce shi ba sa ci. Kawai ta hau zakinsa har tana cewa za ta saka su a gida, ta saka su a ɗakin karnuka. Wai har bakinta ma suka rufar wa yaran. Haka suka wuni babu abinci. Haka suka wuni babu abinci, sai da safen nan da zan kai su makaranta suke faɗa min abin da ya faru. Saboda a gidan kasa faɗa min abin da ta yi musu suka yi saboda tsabar tsoronta. Ta ce za ta faffasa musu baki. Wallahi yanzu haka shatin waya ne a bayan ita Atikar. Alamar ta zani iya zanuwa. Sai da ta nuna min ma ne nake jin Sai da ta nuna min nema sannan na ji zazzaɓi a jikinta. Alamun ba ta da lafiya, tabbacin dukan ne ya haifar mata da zazzaɓin. Har raina ban ji daɗi ba, ina son yara. Ko ɗan wani ba zan so in ga ana zaluntarsa ba, balantane wanda yake nawa. Duk da ba ni na haife su ba, amma ko yau Allah ya bani nawa, ba zan bambanta su ba. Tsakani da Allah idan iyayensu suka san abin da ya faru, sai ta raba mana zumunci da su. Abin da ya faru wancan karan har yau mahaifiyata na fushi da ni. Ba wanda zai ji daɗi ya ga ana cutar masa da ɗa. To ni kaka tun da gaskiya na kasa gane kanta shine nace bari na kawo ta gare ku. A ji ta bakinta me yaran suka yi mata, kuma menene matsalarta da ƴan uwana da yanzu ma gaba ɗaya ba ta shiga sabgar su. Don kuwa ko abu ya kama a gidan mu kai tsaye za ta nuna min ba ta son zuwa. To a yi haƙuri a yi mata nasiha ta gyara. Don ni na yi mata, ta dinga botsare-botsare a gidan. Don ni idan na yi mata ta rinka botsare-botsare a gidan. In kuma wani laifi na yi mata yasa ta ƙullace ni ta faɗa min a samu maslaha. Amma gaskiya tsakani da Allah kaka zan faɗa muku. Akan ƴan uwana ko ɗan da na haifa ciki akan ƴan uwana ko ɗan da na haifa a cikina zan iya rabuwa da shi. Haka akan yarana zan iya rabuwa da uwarsu ma muddin ta takura musu. Ta faɗa min idan ba za ta iya karɓar yaran ba ne to. Tun da ya fara jawabin nasa na zama tamkar matacciya. Da ƙyar nake iya fidda numfashi. Hawaye kuwa tsabar ruɗani da mamaki gami da baƙin ciki ya gagara sauko min. Sai zuciyata da na ji tana wani irin zafi. Allah ɗaya ya san irin baƙin cikin da nake narka a ƙasan zuciyata. Na sani a yau kam ba ni da wani gata sai na Allah. Ban da ta cewa domin a wannan dogon jawabin nasa babu mai tsayawa ya saurari nawa.
Za a yanke hukunci ne kawai da iya abin da ya faɗa. Kaka na kallo na ya ce, "Yanzu kai haka kake zaune kana haƙuri? Yanzu kai haka kake zaune kana ƙunsar haƙurin baƙin cikin yarinya ƙarama? To ai ba shiru za ka yi ba, Nazifi. Ci gaba da zayyano min shika-shikan rashin mutuncin da take shuka maka. Samsam cire tausayi a ranka ka zayyane min komai. Samsam cire tausayinta a ranka ka Samsam cire tausayinta a ranka ka zayyana min komai. Wannan muguwar ai tafi ƙarfin aikata ta'addanci iya haka. Maza zayyano min su, kaji na san akwai bila nas maza zayyano min su, kaji na san akwai bila adadin. Kai kenan tsawon shekaru 8 ɗin nan zaman haƙuri kake da ita, baka taɓa hankaɗo mana ita gidan nan mun gyara mata zama ba." Ya ce, "Kaka, ni dama musgunawa yaran ne shine damuwar. Zan ɗauki komai amma ban da cutar min da yara da wulaƙanta 'yan uwana. Idan har aka saita hakan ɗin, to komai mai sauƙi ne." Na ɗaga kai ina kallonsa da maɗaukakin mamaki. Namiji ƙayar ruwa. Na rasa wanne irin tunani zan yi a kansa, amma komai lokaci ne na Ummu Mumtaz. Amma komai lokaci ne na Ummu Mumtaz. Ke! Kaka ya kira sunana a kausashe. Gabana ya faɗi, na ɗago kai a sanyaye ina amsawa cikin dashewar murya. Farsar da kai ƙasa, munafuka. Idona za ki kalla, muguwa wadda ta ci amanar tarbiyyar da iyayen da suka bata. Kuma ki sani baki yi mana adalci ba. Damsa baki yi mana adalci ba. Damsan babu koyarwar zalunci a ɗabi'un ahalinmu. Karo na farko da na ji da na sanin Karo na farko da na ji ina da na sanin wani jika nawa. Sai kuma ya juya kan Nazifi yana faɗin, "Kai kuma lusarin namiji da ka bari mace ta raina ka har tafi ƙarfinka. Har tafi ƙarfinka ka hutkun har kai kuma lusarin namiji da ka bari mace tafi ƙarfinka. Kai kuma lusarin namiji da ka bari mace ta raina ka har tafi ƙarfinka hukunta ta. Sai ka kawo ta gaban iyayenta ko? Ta ya ma za a yi manyan abubuwa na faruwa irin haka ka zuba mata ido?" Da faɗin haka kaka sai na ji saukar kwanon shan ruwa. Da faɗin haka sai jin saukar kwanon sha na yi kaf a kan fuskata. Da yake na silba ne, hakan ya sa na ji zafi sosai. Na rufe idanuna a razane, jikina na rawa. Zafin na ratsa jikina. Zafin na cikin ratsa jikina sai ga ƙundumemiyar ashar daga bakin Yaya Imam, wanda ya taso a fusace zai sa kafa ya hambare ni. Sai shi Nazifin ya saurin dakatar da shi. "Kar ka dakar min mata, Imam. Ban kawo ta nan don a ɗora hannu a jikinta ba. Na kawo ta ne kawai a nusar da ita ba daidai ba." "Rabu da ni, Nazifi, in sauke wa azzaluma mara mutunci iskancin da yake kanta." Yayi Imam ɗin ya faɗa a hasale. Yayi Imam ɗin ya faɗa a hasale. Yana shiru ya Shek ya ce, "Da yake ke butule ce wadda bata san alkhairi ba, har a ɗauki ‘ya'ya a baku, har a ɗauki ‘ya'ya a baku abin da ba kowa zai iya ba. Ko munan ‘yan uwanki ba mu yi tunanin hakan ba, amma kika kasa godiya a gare su da Ubangijin da ya baki ta hanyar. Sai rama alkhairi da sharri ko? To zatanki za ki ga daidai ne a rayuwa?" Yayi Imam dai kawai so yake ya dake ni, dan kaɗa ƙafa yake ta aikin yi yana dunkula hannu yana yarfarwa. "Banza kawai, duk irin halaccin da mutumin nan ya yi miki, shashasha, idonki ya ƙeƙashe saboda kina da baƙar zuciya za ki saka yara a gaba kina cutarwa?" Ya Shek ne ya amshe da cewa, "Yo ina ta san zafin rainon ciki da haife shi da za ta san darajar ɗa, tunda Allah bai bata ba ai kaga bari ta kassara na wasu saboda tana baƙin ciki. To kuwa ina za a baki haihuwa, Sa'ida, a wannan matacciyar zuciyar taki? Ai Ubangiji ma kyawun zuciyar mutum yake kallo ya yi masa ni'ima. Ni wallahi ban taɓa tunanin baki da hankali da tunani ba sai yau. Ashe daƙiƙiya ce ke mai amfani da ƙwaƙwalwar jahilan farko." Ya numfasa saboda ya ci aman muryarsa ya tsananta nuna ɓacin rai.
Shi kuma sai lokacin hawaye ya samu nasarar sauka daga idanuna. Na ɗora hannu bisa goshina. Kaina a kife ƙasa ina jin wani azaba daga zuciyata tamkar an ciro ta ana babbaka ta. Ai dama ni na san kam yau sai abin da na ji na gani. Haka ahalina suke idan ransu ya ɓaci, komai faɗa maka suke yi. Dan ma dai shi ɗin ya hana a doke ni? Da bai tsaya yin doguwar magana haka ba. Kawo yanzu ai da sun farfasa min jiki. Zan buɗe baki na yi magana kaka ya dakatar da ni a tsawace. Kika yi magana a nan wurin sai na faffasa miki baki don uwarki. Kika yi magana a nan wurin sai na faffasa miki baki don uwarki don ubanki marasa mutunci. Idan auren kika gaji da shi shi yasa kika tsiri wannan iskanci, yanzu zan sa ya sauwaƙe miki kowa ya huta. Daga nan sai in ga inda zaki zauna ki zaman zawarcin dan ba a nan gidan ba. Ya kalli Nazifin ya ce, mazarar taɓa mata kalaman da za su raba ka da ita har abada. In ya so ka je ka auro mai mutunci da tarbiyya da ilimi, mai imani a zuciya da za ta zauna, mai imani a zuciya wacce za ta zauna tsakani da Allah ta riƙe maka yaranka. Ni ba na goyon ka ci gaba da zama da wannan yarinyar. Ba son ka take ba, gwara ka sake ta kowa ya huta. Kuma sannan na ga wanda zai kuma ɗora mata aure. Ba mutanen banza ba ne mu da za ta je ta wulaƙanta mana ahali. Uban da yake zuga ta ta je can ta ci gaba da zama da shi. Kuka na fashe da shi sosai ina girgiza kai na ce, Kaka wallahi duk ba haka ba ne, ba haka ba ne ka. Nazifi ya yi caraf ya ce, Kaka a yi haƙuri a mata nasiha kawai. Sandar da kaka ke dogara wani lokacin ita ya ɗauko ya buga min a ƙashin baya. Bari ni da ‘yar banza Nazifi. Da ina magana za ta sako min baki tana ƙaryata mijinta saboda ta cika wadda bata san darajar manya ba. Nasihar me za a yi mata bayan ta san daidai, ta san abin da ba daidai ba kuma. To billahi lazi Sa'ida baki fi ƙarfin duka ba a wurina. In kina tunanin ni ba zan iya lallasa ki ba, zan sa Imamu ya yi miki mutsiyacin dukan da sai zan sa Imam ya miki mutsiyacin dukan zan sa Imam ya miki mutsiyacin dukan da zai sa ki dawo hayyacinki. Dan ubanki ba a riƙe dan wani uwarki aka riƙe, dan ubanki ba a riƙe dan wani uwarki aka riƙe ta. Ba a haƙuri da halin yara aka yi haƙuri da uwarki. Wa ya san kalar haƙurin da aka yi da ita? Sai ke kin sami yara masu tarbiyya da miji na rufin asiri shine kike cutar da su gaba ɗaya? Ya yi shiru na 'yan sakanni sannan ya kira sunana da cewar, kina ji na ce? Eh kaka, na rantse da tsarkin mulkin Allah kika jawo abin da zai raba ki da igiyar aurenki. Idan kin zauna a gidan nan Allah ya ɗauki raina a ranar. Kuma sai na sa Salman ya sallame ki a cikin 'ya'yansa. Saboda haka ki shiga taitayinki. Daga yau kuma a wannan lokacin ki je ki daga yau kuma a wannan lokacin ki ajiye duk wani rashin mutuncin da yake ranki ki kula masa da yaransa. Kar na ƙara jin ƙorafi irin haka. Bautar aure kika je ba zalunci da rashin mutunci ba. Na haɗiye yawu da ƙyar na ce insha Allahu kaka. Insha Allahu kawo ƙarata ba zai kuma ba. Kuma don girman Allah ku yi haƙuri zan gyara, na yi alƙawari. Tun ɗazu Abbana bai ce komai ba. Na ji daɗin hakan domin ban san menene nasa ɓacin ran zai gaggaya min ba. Duka ne kawai Allah ya riƙe hannunsa saboda darajar aurena. Sai kuma takaicin abin da Nazifi ya karanta musu a kaina ya hana shi magana. Gyaran murya ya kira sunana sannan ya ce da shi. Gyaran murya ya kira sunansa sannan ya ce da shi, Nazifi, wanne mataki zuciyarka ke faɗa maka ka ɗauka a kanta? Kar ka ji nauyinmu. Kansa a ƙasa ya ce, Abba nasihar ku gare ta kawai nake roƙo. Abba ya sauke numfashi ya ce, bisa umarni na Nazifi, duk ranar da ta ƙara cutar maka da yara ko kuma ta nemi wulaƙanta 'yan uwanka, don Allah kai ma ka wulaƙanta ta, ka ƙuntata mata, ka ɗauki duk kalar wulaƙancin da zuciyarka ta yanke maka, ka yi mata, kar ka kawo ta gabanmu. Sannan bisa umarni na, in har zan ci alfarman zama mahaifi a gare ka, ina so daga wannan ranar na datse alaƙarta da duk wasu mutane da ke da ma'amala da su, Idan ba 'yan uwanka ba ko nata. Na san ma sai wanda ka yarda ta yi mu'amala da su. In kuma ba su yi maka ba, na baka goyon baya ka ci mutuncin duk wanda ka gani a cikin gidanka. Sai kuma ya juyo gare ni ya ce, ke kuma ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Idan 'ya'yan Sa'id ko na Imam aka ɗauka aka baki, haka za ki cutar da su?
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.